Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da kawo muku fatawoyin watan azumin Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu ci gaba da amsa tambayoyi. Idan mace mai ciki ta ga jini alhalin tana azumi, yaya hukuncin azuminta yake? Malamai sun yi saɓani akan wannan matsalar. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa jinin da mace mai ciki take gani ɓataccen jini ne, ba na al'ada ba ne. Imamu Ibn Abdulbarr ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Istizkar cewa mafi yawan malamai sun tafi akan cewa haƙiƙa mace mai ciki idan ta ga jini ba za ta daina sallah ba, domin mai ciki a wurinsu ba ta yin al'ada. Mutum ne ya ci kuma ya sha ko ya sadu da iyalinsa bisa tsammaninsa rana ta faɗi ko alfijir bai keto ba, menene hukuncinsa? Manyan malamai sun yi saɓani a kan haka, wasu malamai sun tafi akan cewa zai ramuwa ba tare da kaffara ba, wasu kuma kamar Ishaq ibn Rahawayhi da Imam Ahmad ibn Taymiyyah suna ganin cewa wanda haka ta faru a kansa ba zai yi ramuwa ba, dalili kuwa shine hadisin At-Tayyib ibn Hatim radiyallahu anhu yayin da Allah ya saukar da aya. To masu kallon mu da sauraron mu, mun gangaro a amsa tambaya kuma lokaci ya cin mana, sai a tare mu a lokaci.